Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya, ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma wannan masallaci na Juma'a, Anguwan Wuse a birnin tarayya Abuja, ƙasarmu mai albarka Najeriya, da ake gabatar da tafsiri tsakanin la'asar zuwa abin da ya sauƙaƙa. To yau ma kamar yadda aka saba za mu ɗora inda kwana a jiya. Muna godiya da addu'o'i da aka yi mana, Allah ta'ala ya wa kowanne musakayya da alkhairi kuma ya ƙara mana lafiya. Za mu tashi akan aya ta 44, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa fasatazkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Na'am, har yanzu ana fadan Fir'auna. Fir'auna da fadawansa da manya-manyan mukarrabansa da ministoci da manya-manyan masu ji masu faɗi a ji, da kuma Musa alaihi salatu wassalam, da wannan jarumi mai imani wanda ya tsayu akan karantarwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam a gaban Fir'aun, wanda ya dinga kawo dalilai daban-daban na cewa lallai abin da Annabi Musa ke faɗi na a kaɗaita Allah gaskiya ne. To har ya kai ga inda tafiyan ba za ta ci gaba ba, za a yi baran-baran, kowa ya kama gabansa. To ya kira ɗin, ya yi bayani, ya yi bayani, ya ce abin da suke kiransa zuwa a gare shi, shi da sauran jama'a, to ba kira ne na gaskiya ba, ba zai amfani ba a duniya ko a lahira. Kuma shi ya sani da makomanmu gabaki ɗaya zuwa ga Allah ne, kuma lallai su masu ɓarna kangararru su ne ma'abota wutan jahannama. To a wannan aya Allah ta'ala ya ce da mu, fa satazkuruna ma aqulu lakum, lallai za ku ambaci abin da nake gaya muku, za ku tuna wannan bayani da na yi na gaskiya. Wannan bayani da nake gaya muku na goyon bayan Annabi Musa alaihi salatu wasallam akan tauhidi, to za ku ambace shi, za ku tuna shi a lokacin da kuma wannan tunanin ba zai amfane ku ba, a lokacin da za ku yi nadama, nadaman da ba zai amfane ku ba, a lokacin da za ku so a ce an dawo duniya kun yarda dawowa ba zai yi ba. Sai kuma ya gaya musu matsaya mai girma da yake da shi. Wa ufawwidu amri ila Allah, kuma ni na mai da al'amari na zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka daman mutanen ƙwarai suke a ko da yaushe, a cikin tsanani, a cikin daɗi, a cikin kowane irin yanayi, suna mai da al'amuransu na zuwa ga Allah. Shi yasa a tafsirin Ibn Kasir ya ce wannan ibara da ya yi babba ce a wannan mai imani, wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ma'anansa a tawakkal ala Allah wa asta'inu wa uqati'akum wa uba'idakum. Ya ce ma'ana shine ni na mai dogaro na akan Allah Tabaraka wa ta'ala, na dogara ne akan Allah, kuma taimako da nake nema a wajensa ne, ba a wajen Fir'auna ba, ba a wajen ɗan adam ba. Abu na gaba, na yanke tsakanina da ku, babu wani alaƙa da ni da ku. Matuƙar kun zaɓi ku bauta wa Fir'auna, ni kuma na zaɓi in bauta ma Allah, to ba ni ba ku, kuma na nesanta da gare ku. Kaga wannan irin bara'a, wato irin fito na fito na ka kama gaban ka kama gaban gabana, ya an yarda da shi a shari'a musulunci. Kul ka yadda duk girman mutum, duk matsayinsa, duk yawan mutane, kar ka yadda ka haɗa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kai saboda wani, kar ka yadda. Idan kai kaɗai ne ka ja daga, Allah yana tare da kai. Wa ufawwidu amri ila Allah, na maida al'amari na gabaki ɗaya zuwa ga Allah. Haka annabawa suka yi magabata. Idan suka kira, suka kira aka ƙi, sai su ce mutane to sai dai ku a yanke alaƙa. Irin su Annabi Ibrahim alaihi salam, da aka ja, aka ja, ƙarshe suka ce za su jefa shi a wuta, bai kauce, bai canza ba. Sanda ku aka jefa shi ɗin, Allah ta'ala ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaida faja'alnahum al-asfalin. Aka jefa shi a wutan, ga wutan tana ci, amma da izinin Allah da aka jefa shi, kafin ya kawo ga wutan, Allah ya umarci wutan ta yi sanyi, kuma sanyin da ba za ta cutar da Annabi Ibrahim ba. Don da an ce ta yi sanyi, sai sanyin tafi zafin tsanani. Sai ta yi sanyi, sai an gashi ya fito daga cikin wuta, babu abin da ya shafi ko tagiyarsa, saboda su sun mai da al'amarinsu ne zuwa ga Allah. In ka ɗauko shugaban annabawa gaba ki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk bugawan da aka yi a Makka, duk bugawan da aka yi a Makka, bai taɓa yadda ko da wasa ya sake wani abu na addini ba. Har ta kama cewa an ƙulla makirci daban-daban na kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suka ƙulla da dare, suka ƙulla da rana, suka ƙulla jama'a ɗaiɗaiku, masu kuɗi manya, kowa a Makka an ƙulla. Allah ta'ala ce wa makaru, makirci ake ta ƙulla. Ai ko baka jin Larabci ka san ai makaru ai makirci ne ko? Wa makaru makara wa makara. Za ka samu aya da yawa na inda ake ƙulla bayin Allah, sai Allah ta'ala kuma ya tsare su.
To suka ce za su kashe manzon Allah, suka ce za su kore, suka ce za su ɗaure shi. Allah ta'ala mai mafita. Ya hijira ya koma Madina, ya samu gindin zama, aka tsaye da shari'a musulunci a Madina. Ƙarshe sanda aka zo aka gwabzawa na ƙarshe, Annabi sun yi nasara a kansu, mabuɗan Ka'aba aka danƙa mashi, mulkin Makan gaba ɗaya ta dawo hannun shi. Shi sa kai abin da ake buƙata a wajenka shine ka kyautata niyya, ka tsarkake niyya, ka tsaya akan tauhidi. Duk abin da ya same ka, Allah ne ya rubuta maka shi. Ko babu abin da ya same ka sai abin da Allah ya rubuta. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Babu abin da ya same ka sai abin da Allah ya rubuta, daman shine mai jibantan al'amarin mu. To shi sa wannan bawan Allah zaka ga tarihinsa Allah ya ta maimaita shi ayoyi daban-daban daban da har yau muna kai tunda aka fara tafsirin nan, saboda irin matsayin imaninsa. Allah ta'ala ya ce, wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allah, lalle shi Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, yana ganin bayi. Allah yana ganin mu a ko ina muke, kuma Allah yana jin mu a ko ina. Allah ya daidaita akan al'arshinsa, amma babu abinda kake yi da Allah bai gani ba, kuma ganinsa ba irin ganin mu ba. Kada an ce Allah yana gani ka soma tunanin irin ganin ka, irin idanka, idanka mace ce, wanda yanzu ma idan ka juya baya wa masallaci baka sanin abin da ke faruwa a bayanka. Yanzu kana da ido kana gani, amma a gidanka yanzu abin da ake baka sani. Ganin Allah ba haka ke ba. Allah yana ganin komai, komai da ka sani, a cikin teku ne, a cikin duhu ne, a kan tsauni, a ko'ina Allah ta'ala yana gani. Shi yasa Allah ta'ala ce shi yana ganin komai kuma ya san komai. Inna Allah basirun bil ibadi. Abinda bayi suke tsakaninsu, da wanda ya da Allah da wanda yake da Allah, to Allah yana gani. Ka ce kamar bayani shine, to ya kai mai imanin nan wanda ka rikita majalisar Fir'auna, ina ganin ka kuma ina kawo ma agaji na. Kai kuma Fir'auna da kace kai Allah ne, ina ganin ka, zaka dawo ai. Ai shi tun bai dawo ma, tun anan ya gane cewa ya gane kuransa, kamar yadda zamu ji labari nan gaba kaɗan. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
Surah Ghafir, verse 44. We are still discussing about the dialogue that was taking place between that believer in the palace of Fir'aun and on one side, and Fir'aun and his people on the other side. He tried his best to convince them to believe in Allah subhanahu wa ta'ala and not to attempt killing Musa alayhi salatu wasalam, but they remained adamant. So by the time he gave up, he knew that there was no more hope for them to accept Allah the Most High. Then he made a statement which was indeed very, very terrible, has a great consequences against them. He said, "فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ." You will soon remember, you will certainly remember مَا أَقُولُ لَكُمْ, what I am saying to you. All this warning, all this admonition, all this advice I am giving you, which you are heedless to, you will still remember when the consequence of rejecting this truth come to you, you will remember that I have told you. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ. As far as I'm concerned, I entrust my case or my issue unto Allah subhanahu wa ta'ala, meaning my total reliance is unto Allah the Most High. I fear nobody. That's why I stand firm for the truth, preaching the truth, and also supporting the cause of the truth. So the man stood firm without fear of Fir'aun or whatever consequences that will follow as a result of believing in Musa alayhi salatu wasalam. This is the attitude of all the prophets of Allah if you go through the glorious Quran. See the case of Ibrahim alayhi salatu wasalam, the confrontation between him and his people, how he was rejected. Then it reached a point whereby Ibrahim alayhi salatu wasalam did bara'a. He dissociated himself completely between him and his people. He stood firm as a believer. Then they took measure that they will surely eliminate him. And they executed their plan. But Allah the Most High saved Ibrahim alayhi salatu wasalam because of his reliance on Allah.
As whoever relied on Allah, Allah the Most High will surely be his protector. So they made a plan, they threw him inside fire, a great fire for that matter, instead of him to die. But however, Allah the Most High made the fire a source of comfort for him. It became cool, and cool that it was not of a harm. قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ. We said unto the fire, كُونِي بَرْدًا, you should be cool, وَسَلَامًا, and you should be source of peace to Ibrahim alayhi salatu wasalam. That's why there was no harm that touched him because of his reliance on Allah the Most High. So also our dear Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that's how he was confronted with different types of plots to either eliminate him or to silence him or to make sure that nothing of the worship of Allah was going on. However, he remained firm until Allah subhanahu wa ta'ala finally decided between him and his people. Inna Allaha basirun bil ibad. He said, "This is my own position. I stand, I rely on Allah subhanahu wa ta'ala, and certainly Allah is Basir. Allah is seeing unto his servants. So you who are arrogant and rejecting Musa, rejecting my advice, Allah the Most High sees you. He takes account of what you are doing. May also Allah the Most High see my own position. Therefore, we will see who is going to be saved in due course.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Na'am.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Haka. Shi wannan bawan Allah mai imani ya faɗi matsayinsa kuma ya tsaya. To kuma su daman ministocin Fir'auna da manya-manyan gwamnatinsa da manya-manyan masu kuɗinsa, to an taru an ce lalle wannan mutumin a ɗauki mataki a kansa. Yana so ya kawo wato ainihin sabon al'amari, saboda haka ba yadda ba. To wannan kulle-kullen da ake yi, sai Allah ta'ala ya fallasa su a ne ba mu labari. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsare shi. Wiqaya shine a tsare mutum, a wa mutum kariya na musamman. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare shi. Sayyi'ati ma makaru, na daga munanan makircinsu, na za a kashe shi ne, a'a za a ɗaure shi ne, a'a za a ɗauki mataki ne. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mai ɗauki da kariya, Allah ya dafa masa. Shi sa in kana tare da Allah, to kar ka ji tsoron kowa, kowa kar ka ji tsoron. Allah zai kare ka, Allah zai dafa maka, Allah zai ma mafita in dai kana jin tsoronsa. Shi sa mu yanzu a Najeriya abin da ake buƙata a wajen mu samu sauƙi shine mu ƙara jin tsoron Allah. Manya-manyan kaba'iran da ake a daina, a tuba. Saboda alkawarin Allah ne, Allah baya canza alkawarinsa, duk mai jin tsoronsa Allah ta'ala zai mai mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah ta'ala ce duk wanda yake jin tsoronsa, yake jin tsoron Allah, to Allah zai mai mafita. Kaga shi wannan bawan Allah ya samu mafita saboda mai jin tsoron Allah. Allah ya ba mu labarin irin imaninsa. Allah kuma ya wasafta shi da mai imani. To Allah yana ba wa duk wanda yake da jin tsoronsa mafita. Malamai suka ce mafitan ba a duniya kaɗai ba, har a lahira zai samu mafita. A kabari yana da mafita, a kan siraɗi yana da mafita, idan an sauka ana hisabi yana da mafita, idan an ce 'yan aljanna ina kuke yana da mafita, in an ce ga 'yan wuta ba da shi ba, yaj'al lahu makhraja. Sa'an nan idan a duniya ne ka san kuɗi ake nema, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah sai ya azurta shi ta inda baya zato. Ana ta cuwa-cuwa, ana cuwa-cuwa, yana cewa kar a yi, ana ta yi kar a yi, ana ta yi kar a yi, sai Allah ya bullo mai da arziki ta inda halal ne ba haramun ba ne. Sannan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogaro akan Allah to Allah ya isa mashi.
To irin waɗannan bayanai da muke ji na tarihi, to ba tatsuniya ba ne, ba tatsuniya ba ne. Shi sa irin waɗannan ayoyi ne na tarbiyya, na mutum ya canza ɗabi'unsa bisa abin da ya ji na gaskiya a cikin Alƙur'ani mai girma da misalai ƙarara. Wa haqa bi ali fir'auna su al'azab. To su kuma mutanen Fir'auna, Allah ya haɗa su da azaba mai raɗaɗi kuma mai zafi ko mummuna. Saboda me? Saboda mugun nufinsu da kuma mugun aƙidarsu. Daga cikin azabansu tun a duniya, ai kaga Fir'auna ya halaka a ruwa tun a duniya. Saboda me? Saboda irin abin da ya shuka na ɓarna a tsakanin sa da mutanensa. To kuma azaba na lahira shi ma nan yana jira. To mai imani zai samu mafita a duniya ko zai samu mafita a lahira. Shi ko wanda ya ƙi, in Allah ya ga dama sai ya bar shi ana yi abin da ya ga dama. In Allah ya ga dama tun anan ɗin ma sai ga ba a bar shi a can kan dama ba za a bar shi. Allah ya gafarta mana. Na'am.
After making that statement, then they plotted to kill him. However, Allah the Most High, فَوَقَاهُ, Allah protected him, سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا, from the evil they plotted against him. Instead of killing him, Allah the Most High gave him a way out, which is a promise from Allah the Most High for every believer. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Whosoever fears Allah the Most High, Allah the Most High will provide him with a way out, solution to his problem, and salvation from whatever plot that was made against him. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, and Allah the Most High will sustain him and enrich him from an angle he least expect. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, whosoever relied on Allah the Most High, فَهُوَ حَسْبُهُ, then Allah the Most High is sufficient for him. So this promise of Allah the Most High was fulfilled on this righteous servant of Allah after having struggled, preached, admonished, but they plotted against him. Allah the Most High protected him. وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. And the people who plotted against him, despite their power and authority and whatever, then su'ul azab, worst of punishment, haqa, enveloped or descended on.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Haka, to kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya ce daman suna da mummunan azaba. Annaru ita ce wuta, yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Ana gitta musu wannan wutan wato ainihin safiya da maraice, da safe da yamma. To da wannan aya malamai suke bayanin cewa lallai akwai azaban kabari. Wannan wutan da aka ce za a dinga gitta masu ta safiya da maraice yana nuna alaman akwai azaban kabari. Duk da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa sun nuna cewa ana azabtar da mutane a kabari bisa ayyukansu da suka yi mummuna. Kuma ya nuna misalai da yawa ga sahabbai na kabarin da ake ma wanda ke ciki azaba saboda abin da yake yi a duniya na rashin tsare fitsari. Kuma har ya yanka wani ganye ɗanye ya jefa akan kabarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.